Jama'a, salamu alaikum. Fatan kowa yana lafiya. Ya halin da ƙasa take ciki, ya halin rayuwa? Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya kawo mana sauƙi a wannan ƙasa. Muna ta samun labarai kayan abinci suna ta saukowa, suna faɗuwa, suna karyewa a kasuwanni. To amma inda gizo yake saƙa da inda matsalar take, masu provision, masu shaguna da suke cikin unguwanni. Ba kwa yi wa kanka adalci, ba kuma kwa yi wa al'umma adalci. Duk lokacin da ka tsananta, Allah sai ya tsananta maka. Haka duk lokacin da ka sauƙaƙa, Allah zai sauƙaƙa maka. Yassiru wala tu'assiru. To amma zaka ga kayan abinci sun sauko a kasuwa, amma masu shaguna suna nan suna sai da su, suna gallaza mutane, suna karɓe musu kuɗi, suna cutar da su. Wannan ba daidai ba ne. Da ka fito kai magana, sai mai kanti ya kalle ka ya ce, "Ai tsohon kaya gare ni, mai tsada na siyo." Kar ka manta, lokacin da kaya suke da sauƙi, da suka tashi baka sai da wanda yake da sauƙin ba, ka siyo mai tsada, ka ɗaga farashin wanda yake mai sauƙi ya koma mai tsada. Wato lokacin da za a yi farin ciki, a murna, a tara kuɗi da kai, amma lokacin da za a yi baƙin ciki, a samu karayar arziki da faɗuwar jari, babu kai kenan. To ba haka ake kasuwanci ba. Duk hannun da ya irga riba yau, to ya sa a ranshi cewa gobe zai iya irga asara. Haka kasuwanci yake. Babu yadda za ka sa a ranka cewa kai kullum ba za ka yi asara ba. In dai ka ce kai ba za ka yi asara ba, to ka sani kasuwancin ka za ka baibaye shi ne da zalunci da cutar al'umma. Saboda haka muna amfani da wannan dama, ku dubi Allah, ku dubi Allah, ku dubi Allah. Masu shaguna na cikin unguwanni, ga wata nan yana zuwa mai falala, watan azumin Ramadana. Duk lokacin da Allah Subhanahu wata'ala ya jarrabe ka da masifa, na rantse da girman Allah sai ka yi da na sanin cutar da al'umma da kai. Ku yi ƙoƙari ku sauƙaƙa mutane, ku sai da kayan nan a yadda kuke ɗauko su a kasuwa, ku ɗora ribar da ba ta wuce misali ba. Amma zaluncin na masu kanti na cikin unguwa yana so ya yawa, ya ma yi yawa ma za a ce ba yana so ba. Wallahi akwai wani ɗan uwa ɗan singa ne da muka yi lissafin kwanon da yake cikin buhun fulawa. Na rantse da girman Allah, masu unguwanni suna samun sama da ₦2,000 a riba. To wannan irin zalunci ne. Kwano nawa ne a cikin fulawa? Nawa za ka samu kenan? Yanzu kwanon buhun fulawa ya dawo 50,000 da wani abu. Amma kuma nawa ake sayar da ita a cikin unguwanni? Ana sai da kwano 3,800, 4,000, 3,500. Mai sauƙi ne yake sai da ita 3,500. To wannan irin zalunci ne. Kuma wallahi in ka lissafa a yadda suke ɗauko kwanon, baya fin 2,000 da naira 100. A yadda aka gaya mana, muka binkita muka gani, wanda ɗan kasuwar singa ne ya san nawa ake sai da buhun asari. Baya fin 2,100 haka ake ɗauko kwanon fulawa. To in an zo a sai da shi 2,500 wani a ci ₦400, ko a siyar da shi da 700, ba a samu ba. Amma sai an takura mutane, sai an gallaza mutane. Kana magana kuma mutum yanzu yana zara ido yana, "Ai shugabanni azzalumi ne, Tinubu ya cuci mutane, wane ya cuci mutane." Kai kuma ga ka kana tafka taka cutar. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya shirya da ku masu kantuna cikin unguwa, ya ganar da ku, ya kuma ba ku ikon sauƙaƙa al'umma domin su ji daɗin siyan abin da za su riƙa siya a wajen.